Kwankwaɗe ruwan ta yi ta miƙa Zara cup ɗin, idanuwanta na kan dining ɗin da ta ga mai aikin Zara ɗin na jera wasu irin manyan kulolin abinci masu ɗaukar ido da kuma fresh fruit. Daga fridge sai hayaƙin sanyi suke yi. Ta haɗiye yawu tana satar kallon Zara da ke sake zubo mata ruwan, fuskarta na bayyana da annashuwar da take ciki da ba da annashuwar da take ciki. Ganin yadda take kallon gefen dining ɗin ne yasa Zara juyawa ita ma ta kalli dining ɗin, sai ta fahimci kamar yunwa Amatin take ji. Aiko ta juyo ta saki murmushi tana cewa, "Mu je na kai ki ki fara watsa ruwa, zaki ji ɗan daɗin jikinki tukunna, sai ki zo ki ci abinci." Bedroom ɗin da ke kusa da nata ta kai ta, da kanta ta sake gyara mata shi, ta sauya mata zanin gado tare da kunna AC, ta sauyo mata room fresheners ɗin tana cewa, "Duk wanda kika ji ba kya son kamshin sa, ki faɗa min sai a cire miki shi, kada ya dame ki." Toilet ɗin ta wanke mata sama sama dan bai da wani dattin komai, saboda babu ma wanda ya taɓa amfani da shi, dan dai ita tana da bedroom ɗinta da take amfani, bata ma shigowa nan ɗin ɗakin gaba ɗaya, bare kuma ma MD da ko nata bedroom ɗin ma bai taɓa shiga ba, bare kuma ya shigo wannan. Towel ta bata saboda sabo fil, tare da kawo mata shower gel ɗin da za ta yi amfani da shi. Gaba ɗaya hankalinta fa na kan ɗakin da ake nufi ciki za ta zauna, bata ma ji me Zara ɗin ke faɗa mata ba. Ta faɗa kan gado da ƙarfi tana jujjuyawa ta ce, "Wayyo Amatu, ko daga nan aka tsaya ma ƙaramin burinki ya cika, kin shiga cikin masu kuɗi fa." Sai da ta gama juye-juyenta akan gadon, AC na shigarta tare da ƙamshi masu sanyin daɗi, kafin ta miƙe ta cire kayanta ta shiga toilet ɗin, wanda tuni shi ma ta ruɗe da haɗuwarsa, wanda ba don ta yi aiki a wuraren masu girma ba kamar irin su Blue Fox da ba za ta san ma ya ake amfani da irin wayannan abubuwan na toilet ɗin ba. A toilet ɗin tsayawa ta yi gaban tangamemen madubi tana duba kanta, tana shafa cikinta, sai a lokacin fa ta da hayyacinta game da abin da yake faruwa. Ta lumshe ido tana tunano Khalil da halin da yake ciki. Ita sam abin da bata gane ba shine Hajiya Mama da ta aiko su wannan aikin, kukan da take yi na ƙarya ne ko kuwa? Idan har kamar yadda ta ce Mahmud da Khalil ‘ya'yanta ne, to me bambanci dan an ce Khalil ne ba Mahmud ba? Shin wannan abin da ya faru yau din menene ainihin abin da yake nufi? Saboda sai take ganin kamar yadda aka tsaro abin kamar ya sauya taku mai matuƙar haɗarin gaske fa. Ta yaya za ta haihu bayan ba ta da ciki? Ta yaya za ta auri Khalil bayan ba ranar haihuwa tunda babu ciki? Shigowarta fa a nan kamar ta shigo wani mugun keji ne ta rufe kanta, saboda tunda babu ciki to fa babu ranar haihuwa. Babu ranar haihuwa kenan babu ranar tafiyar ta. Shiru ta yi tana ɗan jinjina kai ta ce, "Ina buƙatar ganin Hajiya Mama gaskiya, na ji ni menene matsayina a yanzu?" Wankan ta yi tana shakar gel ɗin mai ƙamshin daɗi, ta fito da wani sihirtacce ƙamshi, ta shirya cikin kayan da Zara ɗin ta kawo mata. Tana cikin saka hula a kanta Zara ɗin ta shigo ɗauke da tire ɗin da kayan da kuma fruit. Hafsatu mai aikinta na bayan ta ɗauke da tire ɗin abinci. Washe baki ta yi tana zama ƙasa akan ƙaramin kafet ɗin da ke gefen gadon tana cewa, "Anti, sannu da aiki, kina ta fama fa tun da na zo." Aje tire ɗin Zara ta yi tana murmushi ta ce, "Amatu, tun da aka bani ke na san hidimarki ce yanzu, yanzu hidimarki ce yanzu na fara, har sai kin haifa mana mai kama da doctor ɗinmu, ko kuma gwara dai ki haifa mana mai kama da MD ɗinmu. Daga ni har MD ɗin kin ga sai mun fi son sa, saboda MD shine ɗan uwan da doctor ya fi so a cikin familin sa gaba ɗaya. As for me, ni kuma MD shine rayuwata." Apple Amatu ta yi wa babbar gutsura tana ci ta ce, "Anti, doctor yana ina yanzu?" Yar dariya Zara ta yi tana zuba mata salad kan dafaffen dankalin da aka dafa mata shi da zallar naman kaza da kuma cabbage ta ce, "Dakta yana ɓangaren sa, amma na san tunda matarsa da bebinsa na nan ba za mu kai dare ba ba tare da ya zo ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, doctor na nan zuwa, idan ma bai zo ba zan kira sa ya zo." "To" kawai ta ce tana cika bakinta da dankalin da nama saboda daɗin da abincin ke mata. Ta ce, "Anti, idan na gama cin abincin nan me zan yi kuma?" "Bacci zaki mana, ki huta Amatu, kafin zuwa gobe zan faɗa wa MD sai mu kirawo doctor ɗin ya zo a fara duba ki da kuma lafiyar baby. Doctor ɗina ma za a kirawo." Sarƙewa Ta yi da ƙarfi ta saki tari jin abin da Zaran ta ce mata. Da sauri Zara ta ɗauki ruwa tana miƙa mata, tana mata sannu, ta ce, "Amatu, ko dai abincin ne bai miki ba ne?" Girgiza kai ta yi da sauri, har lokacin tana tari, ta ce, "A'a, ba doctor ne zai ringa duba ni ba tunda shi ne mijina?" Aje cup ɗin Zara ta yi tana cewa, "A'a, doctor ba shi zai ringa duba ki ba, muna da doctor ɗin da zai ringa duba ki, wato shi gynecologist ne, doctor likitan mata ne, wanda ni ma shi nake gani saboda matsalar rashin haihuwa ta." Shiru Amatu ta yi tana tura abincin kawai, saboda ta san fa ba jimawa asirinta zai tono. Duk da duk aka kawo wani likita ya duba ta, ai zai san bata da wani ciki a tare da ita. Andi sakawa zai yi a harbe ta da kibiya, saboda idan gaskiya ta fito, ta san ita ma kashinta ya riga ya gama bushewa. Tana gamawa Zara ta sa ta kwanciya, bayan ta yi sallah ta rage mata sanyin AC ɗin ta fice. Bayan ta sa Hafsatu ta gyara gurin, suka ja mata ƙofa. Shiru ta yi tsawon mintuna tana tunanin goben idan likita ya zo. Miƙewa zaune ta yi tana cewa, "Dole fa na ga Dr. Khalil yau, na faɗa masa kafin goben, amma dai yanzu ina son fara magana da su Usi." Jakarta da aka saka a cikin wardrobe ta buɗe, ta ɗauko matacciyar wayarta, ta lalubo namba Usi ɗin. Ringing namban Usi ya fara yi har ta katse, bai ɗaga ba. Ta sake danna kiran tana cewa, "Usi, idan muka haɗu sai na fasa maka baki da kai fa, tunda har zaka iya bacci baka kira ni ba. Ka ji yaya ta kasance min ba a wannan zabirar da kallo ɗaya ma Anti da Madduba suke wa mutum sai cikinsa ya murɗa. Uwa uba ma a rasa gurin aje ni sai a nan cikin wannan mai bada tsoron da matarsa." Kira biyar ta yi masa amma ba ba ɗauka ba. Ta kira wayar Iyami, cikin sa'a kuwa ta ɗauka ɗin. Nan suka jima suna magana, Iyamin na maimaita mata kar ta taɓa duk abin da za ta gani na kowa, kar kuma ta jawo wa kanta fitina ko rigima ma kada ta jawo musu. Kafin aka miƙa wa kawu wayar, shi ma dai yayi mata nata maganar, kar ta taɓa abin da ba nata ba, kada ta taɓa abin kowa, saboda kan 'yan kuɗin nan da suke samu su ƙare musu a gun kashe rigimar. Shi ma Usi ɗin sun faɗa masa kada ya kuskura ya janyo rigima, saboda tanadin kuɗin nan za su yi saboda abinci da kuma ƙarasa haɗa takardun komawarsa karatu. Fadawa lafiyayyen gado ta yi ta kwanta tare da lumshe ido. Bayan ta gama wayar, ta yi wani juyi tana lulluɓa da bargon mai shegen laushi da kuma sanyin AC da ke ratsa ta. Kawai lumshe ido take yi tana cewa, "Masu kuɗi wato ko a gurin bacci ma sun fi talaka samun nutsuwa. Da a gidanmu ne, da yanzu rediyon kawu da ƙarar dukan turmin maman Jiniyo da ƙarar buɗe tukunyar maman Basiru sun hana mutum ma bacci." Rufe idanu ta yi tana sake gyara kwanciyarta. Take bacci mai daɗi ya yi gaba da ita, ga gajiya, ga lafiyayyen abincin da ta ci, ga kuma lafiyayyen gurin kwanciya da kuma sanyin AC, ga ba hayaniya. Ai dole ma baccinta ya yi daɗi. Sai da garin ya hantse ta tashi tana wata iriyar miƙa mai daɗi, fuskarta a sake da farin ciki irin baccin da ta samu. Tana ƙoƙarin saukowa gadon ne aiko Zara ta shigo ɗauke da sabbin brushes kuma da toothpaste masu kyau. Tana kallon ta ce mata, "Amatu, yaya, kin tashi lafiya? Ya babyn doctor?" Ƙarasa saukowa gadon ta yi tana sake yin wata doguwar miƙa da ta sa Zara saurin ajiye kayan hannunta. Tana riƙe ta ta ce, "Amatu, za ki wa kanki fa illa idan kina irin wannan miƙar. Idan kina jin gajiya ne, za a yi miki tausa a hankali, amma dan Allah ki daina, kin ji?" Kallon sakare Amatu ta mata, jin har da wani wai miƙar ma yanzu da za ta yi har da irin kalarta, saboda wani tsurku za a kawo sabo shi ma cikinta. Amma dai ko yaya ne, ba za ta bari banza ta wuce ta ba, tunda dama dama ce ta samu, ai gara ta dama kafin ta koma inda ta fito. Don haka sai ta ɗan yamutsa fuska tana ɗan dafa bayanta ta ce, "Anti Zara, ko ina jikina ciwo yake yi na gajiya, shi yasa nake yar miƙa ko zan ji jikin ya ɗan saki. Amma tunda kin ce za a min tausa, ina ga idan an yi zan ji jikin ya saki ko?" Murmushi Zaran ta saki tana sakinta, ta koma gaban mirror ɗin ta ɗauko toothpaste ɗin da different flavors kusan kala biyar, ta ce mata, "Ga Macleans nan, ki buɗe kowanne ki ji wanda ƙamshin sa ya miki, wanda ba zai tayar miki da zuciya ba, sai ki ringa amfani da shi." Karɓa ta tana washe baki tana dudduba su. "Dukan ma sun min, a bar min su, kowanne ma ƙamshin sa zai min, sauran gida zan je da su idan zan tafi." Yar dariya Zara ta yi tana girgiza kai, rashin damuwar Amatun na sake burge ta, musamman ma Da ta ɗan fara lura tun jiya idan Amatun ta fito tana tare da yunwa. Gaskiya Doctor bai kyauta ba barin su wahala haka tana matsayin matarsa bayan duk arzikin da yake da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.